Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Duniyar Fasaha. Shirin Duniyar Fasaha shiri ne da ke kawo muku hirar da mawaƙa da jarumawa wanda suka shafi masana'anta ta Kannywood. Kamar kullum, kamar wannan satin shi ma za ku ji yau da wane baƙo muke tafe, don haka ku biyo mu don ganin baƙonmu na yau. A masu kallon mu, kafin mu haɗa ku da babban baƙonmu na yau, za mu nishaɗantu da wannan.
Ke ‘yar Fulani, ni ma ɗan Fulani, mi aure mu huta, mu raya sunnar manzon Allah.
Ni ‘yar Fulani, kai ma ɗan Fulani, mi aure mu huta, mu raya sunnar manzon Allah. Ubangiji ka bani Sadiq na ɗan Fulani, idan na same shi sai godiya ga sarki Allah. Kyakkyawar ɗabi'a sai Sadiq ɗan Fulani, gakin halaye irin na manyan bayan Allah. Sadiq ga kyauta, ga sada zumunci, ga sakin fuska, ga shi da tsoron sarki Allah. Ina son ganin ka, Sadiq na waɗan Fulani, ka ceci rayuwata, ka taimaka wa baiwar Allah.
Ke ‘yar Fulani, kuma ni ma ɗan Fulani, idan na same ki sai godiya ga sarki Allah. Kyawawan ɗabi'u sai dangin Fulani, dandiri da kyau sai godiya ga sarki Allah.
A jama'a, barkanmu da dawowa, da fatan kun nishaɗantu da wannan. A babban bako, mune maka barka da zuwa.
Barkanku.
A babban bako, masu kallonmu da sauraronmu za su so ka gaya musu sunanka da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, da farko dai ni sunana Faruk Aliyu, kuma haifaffen cikin garin Kano. Sannan na yi primary school ɗina Ɗandago Primary, sannan ni secondary school GAC Gwale.
A Malam Faruk, me ya ja hankali aka tsinduma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
To dai da farko na kasance ni tun ina haka ƙarami mutum ne mai son yawan ganin fina-finan Hausa. Don akasari ma kowa san ni ma ni irin fina-finan Indiya duk ba su damu ba akan Hausa fim. To sometimes ana abu a gida sai a ringa cewa, "Kai, ai Faruk za ka dace da wasan Hausa, za ka yi kaza, za ka yi kaza." To yau da gobe ana faɗa ana faɗa har aka samun sha'awa abin a cikin zuciyata. Kawai na ji ni ma ina da burin yi. Bayan na gama secondary school, lokacin ma ban ma dai gama ba dai, ina gab da gamawa, Allah ya yi nufin dai zan shiga harkar, na tsinduma a cikin harkar masana'antar Kano.
An kwashe tsawon shekaru nawa a cikin masana'anta ta Kannywood?
Eh, yanzu ina shekara ta 2 a ciki.
Shekara 2.
Shekara ta 2.
To, a tsawon wannan shekaru 2 an yi fina-finai kamar nawa?
Eh to, gaskiya fina-finai na sun kai 20 da wani abu.
Kai, a lallai a shekara 2?
A shekara 2.
Shi fim nawa?
20 da wani abun fina-finai na.
22.
22.
To, a cikin 22n nan, wanne ne ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Wanda ba zan taɓa mantawa ba shine 'Ya'yan Kishiya.
'Ya'yan Kishiya.
'Ya'yan Kishiya, gaskiya.
To shi fim ɗin 'Ya'yan Kishiya me ya ƙunsa?
Eh to, fim ne da ya ƙunshi haka akan tarbiyya ta yara. Haka na fito ni a ƙanin jarumi, yayana ya yi wa wata ciki, ita kuma daga ƙarshe ta rasa ya za yi ta rama abin da ya mata, sai ta akan za ta auri mahaifinmu.
A cikin fim ɗin?
A cikin fim ɗin. Ni kuma na ce ai ba wannan zance, yayana shi mata ciki ba mahaifinmu, bari ta ce ya zo ta auri mahaifinmu. Na ce ba za ta shigo gidanmu ba.
To an ci gaba da fim ɗin ne ko kuma an bar shi ne zuwa wani lokaci?
E, gaskiya yanzu dai mun tsaya sakamakon jaruman da muke aikin akwai abubuwa dai da yawa a gaba da ya tare su uzuri, amma muna sa ran za mu ci gaba insha Allah.
To banda 'Ya'yan Kishiya, sai kuma wani fim wanda ka taka wata babbar character a ciki?
Eh to, a ciki akwai Wayyo Aure Na, sannan akwai Bakon Al'amari, akwai Zubar Jini, akwai Alhaki Kufiyo.
Mu ɗau Zubar Jini. To shi Zubar Jini mutane aka dinga kashewa a ciki ko kuma me ya faru a cikin wannan shi Zubar Jini?
Gaskiya fim ne wanda aka yi shi akan abubuwan da yake faruwa a wannan situation ɗin. Haka kidnappers, daba, abubuwa ne da yake faruwa. Aka yi shi haka na matsalar rashin tarbiyya dai da yake faruwa da rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Akan haka aka yi fim ɗin.
Ma'ana dai an ɗauki an tura dai wani saƙo dai da ake so ya je, misali kamar irin rashin tarbiyya ɗin nan da irin wannan kidnapping da yake ɗan faruwa a cikin duniya.
da wannan tabbas, social Violence ɗin nan da yake faruwa, duk akan haka aka yi fim ɗin.
Duk akan haka aka yi.
Tabbas.
A mu je maganar batun ƙalubale. Tun lokacin da ka fara, ka samu wani ƙalubale ne tun daga gida ko kuma ba wani ƙalubale a gida?
Eh to, gaskiya ni dai tunda na fara harkar fim ban samu ƙalubale ba. Hasali ma yan uwa da mutane kowa ca ke faru, ai dama fim zai yi kyau da kai zai menene. Da abokanai na makaranta ma suke bibiya na haka, wanda bai da namba ta yake shiga group ya ɗauko, ana ta bibiya ta, ai mun ganka a fim kaza, mun ganka a fim kaza. Kuma iyaye na ma sun sa mun albarka saboda me, da izinin su na shiga, kuma har a yau albarka suke samu akan harkar. Haka ai ba wani ƙalubale tunda iyayen da suka haife ka sun amince, ga kuma dangi kowa na so yana cewa a nema fatan za ma ka fi abin da ake so.
Gaskiya ne, wato in na fahimta a gida dai baka samu wani ƙalubale ba.
Gaskiya ban da ƙalubale a gida.
To ɓangaren abokai kuma fa?
Gaskiya abokanai na ma masha Allah, su ma ban da ƙalubale da su, don kowa yana alfahari ma cewa ina fim. Don sometimes ma wani a cikin abokaina in sun ga fim ɗina za su ce wani fa mun san shi abokinmu ne, kowa ne ɗan uwana ne. Idan haka idan an musu musu, wani zai ɗauko waya ko ya dubo lamba ta WhatsApp, ya ɗauko hoto na kan DP ya nuna, ya ce ka gani, ya dai ba da confirming akan abin. Da ke ina da yan uwa a wurare garuruwa da yawa, zaka gama ana kira na a waya, fa mun ganka fim kaza, mun ganka fim kaza. Ka ko ai masha Allah, tunda mutum iyayensa sun yadda, dangi sun amince, ko ai baka da matsala. Ban fuskanci wani ƙalubale ba gaskiya.
To a ɓangaren abokan sana'a fa, ka samu wani wannan wani ƙalubale ne ko kuma su ma dai duk dai ba wani ƙalubale a tare da su?
Eh to, a gaskiya a zahiri ni dai a abokan sana'ata ban samu wani matsala da su ba, saboda ina zaune da kowa lafiya. Kuma duk inda nake a cikin masana'antar nan ina girmama mutum, kai ko na ƙasa da ni ne ina ba shi girmansa, saboda ni ma mutum ne mai son a girmama ni, saboda ka san ɗan adam yana da daraja. Sa'annan kuma idan ka girmama mutum, duk ƙanƙantar shi, shi ma zai girmama ka. Don haka gaskiya ban samu matsala da kowa ba a ɓangaren sana'ata.
A Malam Faruk, zaka ji ina yawan tambayar ka ƙalubale ƙalubale, duba da yanayin yadda masu kallon mu suke yi wa kamar duk wani wanda yake masana'anta ta Kannywood, ana ganin mu kamar wani kamar gurɓatattun mutane. Me za ka iya cewa da wannan?
Eh to, a gaskiya a kullum mutane abin da suke mantawa da shi shine ita fa haka ce rayuwa ta duniya ko abin da ya zama na mu'amala ce ta mutane, akwai na gari akwai na banza. Ba wai iya fim ba, duk wani abu da ka sani in dai ya zama na mutane ne, akwai na gari akwai na banza. To amma a kullum mutane su ne wa 'yan fim kallon 'yan iska, kuma haushi sai ake haɗo ake musu kuɗin goro. Yadda idan wani abu haka na mutane kai a ciki ka ɗauki wasu 'yan iska, to haka shi ma a fim wasu ne 'yan iskan, wasu kuma ba 'yan iskan ba ne. Sannan kuma shi mutum duk inda ka gan shi ya shigo cikin wani abu na mutane, to akwai niyya a ransa dama.
Wani ya sa niyyar iskancin a ran shi, ko kuma niyyar zai ba da wata gudunmuwa a rayuwa, ko kuma yana da dai wani achieving nashi. To haka ma harkar fim ita ma, mutum ba wai kowa yake shiga don iskanci ba, a'a, kowa da abin da ya sa a ran shi. Idan iskanci ka sa a ka shigo, za ka yi abin da wannan. In kuma ka sa abu ne don ka zo kai sana'a ka samu kuɗi, ko kuma ka ba da wata gudunmuwa a rayuwa wanda ko bayan baka nan ko kana rayu ko ka mutu za a dinga tuna, ana yi, ana tuna, ana jin daɗin abin da kai. Don haka to yan fim gaskiya ba dukansu ne yin iska ba. Ban ce babu ba, akwai, amma kuma ba duka ba ne. Duk inda mutane suke akwai na gari, akwai na banza. Ya kamata mu dinga tunawa da wannan fa.
Gaskiya ne. A jama'a masu kallon mu, masu sauraron mu da kallon mu, kuna ganin yadda hirar mu take kayawa da babban bakon mu na yau mai suna Faruk a cikin wannan shiri namu na Duniyar Fasaha. Don haka za mu bashi ɗan lokaci kaɗan ya sha ruwa, mu nishaɗantu da wannan kafin mu dawo.
Taho taho zo ki tallafe ni Ramlatu na, ban ganki ba.
Taho taho zo ka tallafe ni Sadiq nawa, ban ganka ba.
Sadiq Dala, ina ƙaunar ki Lamratu na, ban ganki ba. Na yi mafarki na aure ki Ramlatu na, ban ganki ba. Amma bara in saurare ki, ban san abin da zaki ce ba.
Ni ma jiya na yi mafarkin mun yi aure ban ganka ba. Ina farkawa tunanin ka yi min yawa ban ganka ba. Sauri nake gari ya waye in ji muryar ka ban ganka ba.
Amma ki sani ni talaka ne, babu ƙarya a lamurana. Ƙarya haram, babu daɗi a tsari na na lamurana. Ki aminta da ni in gayawa iyayena da 'yan uwana.
A jama'a, barkanmu da dawowa, da fatan kun nishaɗantu da wannan. Mun taɓo ƙalubale, mu koma ɓangaren nasarori. Wane irin nasara aka samu a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh to gaskiya alhamdulillah, nasara ku an same ta sosai. Don a kullum a game da harka ta fim ci gaba nake gani sosai. Ina ganin ci gaba saboda me? Yau za ka haɗu da wannan mutane, gobe za ka haɗu da wa'annan. To a ciki kana kyakkyawan mu'amala da mutane. Ka san kuma ɗan adam ma rahama ne. Kowa ka iya zamantakewa da shi. Sannan kuma harka nake yin ta cikin daɗi saboda me? Ina zaune da mutane lafiya, ba ni da matsala da kowa. Haka nake tafi da al'amurana. Kuma sannan kullum ci gaba nake samu a harkata. Kullum ci gaba. Ka koya alhamdulillah, tunda wayanda kake tare da su kana zaman lafiya da su kuma a harkar nema. Gaskiya nasara an same ta, masha Allah, Allah mun gode ma da wannan.
Ka taɓa barin jihar Kano fim ya kai ka wani waje, ko kuma a kawai dai a nan Kano kake yin wannan ɗinka?
Eh to na taɓa bari amma sau ɗaya.
Ina kamar ina kaje?
Kusan ma ba ma jihar Kano ba, na je Tiga. Ba ma jihar Kano ba, cikin Kano ne ka gani, amma dai za a ce wajen gari.
Eh, gaskiya ne, wajen gari za a ce. To shin wani fim aka je aka yi a can?
Mun yi wani fim ne da jimawan shi, Tafiya a So.
Wato an zuba ruwan soyayya a ciki.
An zuba, gaskiya ba laifi.
To wace character ka taka a cikin wannan fim?
Eh to na taka character akan na yaron haka 'yan masu kuɗi ce. Ta tafi ƙauye wajen kakanninta, to ni ne yaron ta haka mai kula da ita, kamar dai security ɗinta. A wannan matsayin na fito.
Ok, a cikin wannan matsayin. To kai yarinyar bata dan burge ka, wata soyayya ta dan shigo tsakaninku ba, ko kuma a'a darakta haka ya tsara mu?
Eh to ko da ta fito ai sai dai ka danne, tunda me ga yanayin character da aka ɗora ka.
Yanayin abin da darakta ya umarce ka da shi za ka yi amfani.
Gaskiya ne, haka ne. A Malam Faruk, wani irin abinci ka fi so?
To ni gaskiya abincin da na fi so, best food ɗina ita ce gurasa. Duk duniya ita ce abincin da na fi so. Saboda gurasa in zan shafa shekara ina cin ta kullum ba za ta ginshe ni ba. Bayan ita kuma sai shinkafa da wake da man ƙuli.
Namu na Malam Bahaushe.
Da Malam Bahaushe, sai kuma wannan sakwara da miya agushi. Wannan abincin dai guda uku nan su ne best ɗina gaskiya.
Sakwara.
Da miyan agushi. A sa mata kifi, busasshen kifi banda ake cewa ko?
Eh, gaskiya.
Ya yi miyar ta da shi, gaskiya ina son abincin nan sosai.
Sai ka tuna mun nima wani aboki na, wani Sadiq Dala, shi ma in dai sakwara ce za ga a gida ma tuwon kwai miyan ta sakwaran naman kaji duk ana yi masa a gida.
Ai abinci ne mai kyau ne shi yasa.
Ai sunan ma za ka ji, a sunan ma za ka san sakwara fa.
Abinci ne gaskiya.
A Malam Faruk, wani irin kaya ka fi sawa? Ƙananu ko manya?
Gaskiya na fi sa manyan kaya. Don akasari ma ni ba a san ni ma da ƙananan kaya ba. Yanzu ne ma nake ɗan sa su, kuma sai dai ɗan sa kan idan ina gida ban fita ba saboda shan iska. Amma manyan kaya gaskiya su ne kayan sawa ta. Ba na ta'ammali da ƙananan kaya. In dai ba wai a location ba in kamawa dai. Amma manyan kaya ni su ne kayan sawa ta.
A Malam Faruk, ka kasance kawai a cikin karakter da kake buga kawai ta abin nan ta cikin wacce kake takawa ta fim. Shin kana hawa waƙoƙi ne ko kuma a'a baka hawa waƙoƙi?
Gaskiya bana hawan waƙoƙi. Amma ina da wannan ambition ɗin na zan fara hawa. Amma gaskiya a yanzu dai bana hawan waƙoƙi. Sai dai haka waƙoƙi da muka yi wa na akan zaman lafiya na Najeriya, to na hau wannan waƙa. Haka saboda haɗin kai na mutane ƙabilu daban-daban na hau wannan waƙa.
To ita waƙar kamar misali kamar me ta ƙunsa ita waƙar da ka hau?
Gaskiya waƙar ta ƙunshi haɗin kai da ake buƙata a Najeriya na shugaban ƙabilu da ake samun matsala, wanda za ka ga wannan ƙabila da wannan ƙabila babu wannan kyakkyawan mu'amala, eh, babu wannan.
Kamar babu faɗa.
To ana so gwamnati ta yi ƙoƙari da mu ma ƙabilun mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, saboda mu ƴan ƙasa ɗaya ne, Allah ya halicce mu, mu haɗe kanmu yadda wasu ƙasashen za su dinga alfahari suna kwatanci da tamu ƙasar. Akan haka aka yi waƙar.
Akan haka aka yi ta. Gaskiya ne. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kuna ganin yadda hirar mu take kayawa da babban baƙon mu na yau mai suna Faruk. Faruk wane ne ma inkiyar?
Aliyu.
Faruk Aliyu. Na haka za mu nishaɗantu da wannan kafin mu ƙarasa.
Ajiyar da nai zan bayyana, ajiyar da nai zan bayyana miki don ba zan miki kishiya ba.
Ajiyar da nai zan bayyana, ajiyar da nai zan bayyana maka dan ba kai mini kishiya ba.
Ya sani na ni a soyayyar ki ne zan ƙara rayuwa. Face ni in zauna da ke na wartsake zan daina dimuwa. Ga hannu na jani, kar da ki yada ni. Gani nan tafe kuma ga wuta sai ku tsallake. Ko da rarrafe in na cin muku zan yi mummuke. Dan gani nan tafe.
A jama'a, barkanmu da dawowa, da fatan kun nishaɗantu da wannan. A Malam Faruk, menene ya fi sa ka saurin fushi?
To a gaskiya abin da ya fi sa ni saurin fushi abu uku ne. Na farko shine a koda yaushe idan ina zamantakewa da mutum, ina ƙoƙarin kyautata mu'amala ta da shi a duk inda yake, a bayan idonsa ma.
Ya zama da shi kuma a bayan idona yana ƙoƙarin muzanta mu'amala ta da shi. Na biyu kuma shine ba na so ka rainan hankali, ka nuna ban san me nake ba. Ya zama da cewa ka nemi kallon kamar ban san me nake ba, ka yi min dabara ko wayo, abin da dai zai zama na cutuwa ce a gare ni, yana sa ni saurin fushi wannan. Sannan kuma na ukunsa, yaudara. Yaudara, ya zama da cewa ba za a yi abu ka amsa min da za a yi, yana sa ni saurin fushi. Ka ga yana nufin kamar disappointment kenan ji bature. Ka san abu ba zai yi ba kuma ka amsa min a matsayin zai yi. To na riga na sa a raina abun nan za a yi shi, kuma ya zama na kai kawai ka faɗa ne ba kuma yin za a yi ba. Wannan abu ukun gaskiya shi ne yake sa ni fushi.
To me ya fi sa ka walwala cikin farin ciki kuma?
Gaskiya abin da ya fi sa ni walwala, in ga masoyiya. Gaskiya ya zama na muna rayuwa da kai, ka san ya kamata idan na ma abu, wai kana yi wa mutum abu ba wai don ya rama ma ba, kana yi mai dan Allah. To amma ya zama na yadda nake daɗaɗa ma kai ma ya zama na kana faranta ma in ji daɗi. Tunda Allah ma da ya halicce mu ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode mun sai na ƙara muku. Don haka ni ma ina so idan ni ma na faranta ma, ni ma ka dinga ƙoƙarin faranta min, wannan yana sa ni farin ciki sosai.
Gaskiya ne. Shin kana da aure ne ko baka da aure?
Eh to, ba ni da aure, amma muna kan hanya insha Allah.
To amma dai akwai dai kana da budurwar dai?
To ba ni da tsayayyar budurwa, amma ina da ƴan matan da suke so na kuma ni ma nake so, sai dai a ciki ban tsaye da matar aure ba.
Da fatan dai suna ɗan baka nishaɗi haka cikin walwala dai a ciki.
Gaskiya kowace budurwa yana zaune ta lafiya, tunda duk mutumin da ya ce yana son ka, ai kawo ka masoyinka ne.
Gaskiya ne wannan. A wani jan hankali za ka yi ga iyayenmu haka wanda suke kallon wannan masana'anta tamu ta Kannywood?
Eh to, ya kamata iyayenmu da family da dangi da yayi mu san wani abu cewa idan mutum ya zo ya ce ga abin da yake so, in dai abin har bai taka shari'a ba, wanda ba wai mummunan abu bane, ya kamata mutum in dai an kuma san da hankalinsa da nutsuwa, sannan kuma da ilimin shi, kuma ana tunanin zai riƙe mutuncin kansa da kuma mutuncin dangin shi da na iyayen shi, to ya kamata mutum ka a ce za a hana shi. Saboda wannan abun da idan mutum ya ce na so, in dai an tabbatar ba wani abu ne mummuna, to a ciki ne bi akwai wata nasara da Allah ya bayar wanda har su dangin sai sun zo suna alfahari da ita gaba. Kawai mutum ya zo da irin wannan, ya kamata iyaye da yan uwa a yi mutum addu'a akan Allah ya bashi nasara, kuma Allah ya tsare shi daga sharrin masharanta, kuma Allah ya bashi ikon da zai riƙe mutuncinsa da na danginsa da na iyayensa. Addu'a ita ce ya kamata ga iyayenmu, ga yan uwa, duk wanda yake buƙatar wani abu ya zo ya ce zai yi, in dai an tabbatar ba wani mai matsala bane, to a sa mutum albarka. Mai bi ko da a ce da wani mummunan abu a ransa da zai, sai kaga sakamakon addu'a da aka yi mai Allah ya canja mai wannan abin ya zama alkhairi a gare shi.
Gaskiya ne. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Duniyar Fasaha saboda ƙurewar lokaci. Da fatan idan muka ƙara gayyatar ka za ka samu dama ka shigo mana.
Insha Allah.
A za ku iya bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗangata Star TV, ko kuma shafin Facebook ɗin wannan Facebook namu shi ma dai mai suna Ɗangata Star TV. Don haka a biyo mu a koda yaushe domin samun cikakken shirye-shiryenmu a cikin wannan YouTube channel mai suna Ɗangata Star TV. Mun gode.
Muna ake marka marka.
Ɗangata TV sun danno.